Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar ka kashi na 42. Ghana. Addu'a duk wacce ta zo bakina cafkarta nake yi kafin in kai ƙarshe ta subce min, domin asarar kuɗin tara aka yi. Sai da aka kira sallar isha na daure na tashi da ƙyar na fita tsakar gidan. Wani irin abinci na ga suna ci a cikin ɓawon masara, abin yake kamar tuwo mulmulu. Zakiya ta ce, "Zubaina, yanzu nake shirin tura yara su kira ki ki ci abincin dare. Kin ga shinkafar ki ta rana ma tana kicin, baki je kin ɗauka ba." Fuska ta a kumbure na ce mata bana jin daɗi ne. Ko sallar magariba ban yi ba. Nan matan suka shiga yi min sannu, yayin da yaran kuma suka bi ni da idanuwansu. Rashida ce kaɗai ta min sannu, har samarin gidan ba wanda na isa kallo. Kwata-kwata yaran gidan Alhaji Liti ba su da tarbiyya, kasancewar su yaran tsakar gida kuma yaran ido, iyayensu mata ba sa gidan balle kwaɓe su. Mata matan kuma na lura haƙuri ake yi da su kawai, dan da ƙyar suke aikuwa, aiki ma ba yi suke ba, in banda ɗebo ruwa da suke yi a gidan. Alwala na ɗaura na koma ciki na yi sallar magariba da isha. Ina idarwa na miƙe dan 8 saura, ina tsoron kar Alhaji Liti ya dawo bana wajen, dan na san zan sha tujara. A gurguje nake tafiya ina harɗewa domin ina jiyo hon ɗin motar shi yanda yake matsawa da mugun ƙarfi. Da ƙyar na buɗe mishi gate ɗin ya shigo yana faka motar ya fito, ko rufewa bai yi ba. Cikin jaraba da ƙanƙance idanu ya nuno ni da yatsa, Wannan bura ubancin ya ishe ki haka, yarinya. Kar ki ga ina sassauta miki dan ke amarya ce. Nan da kwana 7 in aka ce miki ki yakan ma sai kin gwammaci mutuwarki. Ki kiyaye ni, ba zan ɗauki sakarci ba. Wani ƙudundune ne ya tokare min wuyana. Ban ce komai ba, na bi bayan shi. Juyowa ya kalle ni ya ce, "Wa zai rufe miki motar? Ni kike jira in je in rufe miki? Ko in ubanki ne zaki bari ya rufe da kanshi ne?" Tsaki ya shiga ciki yana sababi. Aikin banza aikin wofi. Yara sai rashin kunya da rashin sanin darajar aure. Kai na girgiza kawai na je na tura ƙofar motar na bi bayan shi. Ina cike da tsantsar zafin zagin ubana da yayi. Ko da na shigo ɗakin baccin nashi har ya shiga wanka. Layar da boka ya bani na zawo a breziyata na jefa ɗaya ƙarƙashin gadon Alhaji Liti. Ɗayar kuma na ɗauki fulan da yake ta da kai da shi na zare rigar fulan. A ɗinke filon yake, da baki na dinga cizgar da ɗinkin har na samu bakin shi. Dan waje kaɗan na ɓarka na tura layin nan da sauri. Ina kan mayar da rigar filon Alhaji Liti ya fito. Da kallo ya bi ni yana min murmushi. Take tsoro ya kama ni, ina tunanin anya kuwa bai ganni ba. Wata zuciyar ta ce min ko kuma asirin ya soma aiki ba. Ajiyar zuciya na sauke. Ya na ga baki saki kayan jikinki ba, ko baki yi wanka ba ne? Kin san fa kwalliyarki ba ƙaramin sukurta ni take yi ba. Yana yin magana yana kallon ƙwayar idanuna. A tausase na ce, da zazzaɓi na wuni, ban sake wanka ba tun na safe, amma yanzu zan yi. Ina gama faɗar hakan na shige ban ɗakin Alhaji Liti. Ina murmushin muguntar ya zo hannuna zan yi ta mole da shi. Alhaji Liti. Zubaina na shigewa bayi ya saki murmushi tare da girgiza kanshi, sai da ya ji zubar ruwa alamar wanka ta soma, sannan ya miƙe ya isa bakin gadon. Da wayar shi ya sa ƙarƙashin gadon ya hango hangon layar da bata ma shiga can ciki ba. Hannun shi ya zura duka a ƙarƙashin gadon ya zaro layar, sai kuma ya girgiza kawai ya ja filon ya cire layar da ta cusa a cikin durowar shi ya adana layin, ya dawo ya zauna kamar ba shi ba. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Turnuƙu faɗan iblisai, yarinyar nan ni za ta yi ma asiri? A wautarta da a ce ba idanu ɗaya nake bacci ba da yanzu ba a kassara ni ba. Ai ko matan da na saka kaɗai sun isa su jefe ni. Zan yi maganin ta ni da ita babu saki. Mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Hatsabibiya kawai. Miƙewa ya tare da nufar gefen gadon shi ya zaro wani magani a baƙar leda ya barbaɗa ɗan kaɗan a cikin nama. Bayan ya raba naman gida biyu kenan ya sa hannu ya cakuɗa naman yana kwashewa da miyar mugunta. Zubaina cikin walwala na fito duk da zazzaɓi ne kawai a jikina. Rigar baccin da na taho da ita a leda na zare na zura a jikina. Na bi jikina da turare na fesa sama sama. Kayan da na cire kuma na ninke su na mayar cikin ledar da na cire rigar baccin. Sai kallo na Alhaji Liti yake yana murmushi. Nama ya buɗe cike da takarda yaji da albasa. Take yawu ya soma gudana a bakina. Dama ban ci komai ba tun safe. Cikin fara'a na ce da shi, abincin ka fa ba za ka ci ba yau ma? Da wai so nake yanzu in je in ɗauko maka ai. Hannuna ya riƙo ya zaunar da ni a saman cinyar shi yana shinshina ƙamshin turare na. Cikin muryar shi ta yaudara ya ce, ai ko kusa ba zan so ki nisa da ni ba. In ce dai ke ma baki ci abinci ba ko? Ga nama na kawo mana shi za mu ci mu kwanta. Wannan doguwar rigar taki ta dawo min da ranar farnai da idanu na ce, ai kai da kaya duk mallakar wuya ne. Abinci kuma ban ci ba saboda da zazzaɓi na wuni sosai. Zamewa ne na zauna a gefen shi. Naman ya soma ci yana kallo na. Ki ci nama, ga fura in kina son ki sha. Zaman na gyara cikin kissa da kisisina da na ƙware a kai na ce.
Dama Alhaji Liti, ina son yin magana ne akan ina son ka bani jari in soma gudanar da kasuwanci, tunda kaga baka son aikin mace, ni kuma ina kulawa da mama da ƴan uwanta, duk da na san su Asiya ma suna iyakar iyawarsu. Shiru na yi ina kallon shi tare da karantar yanayin shi. So nake in gani maganin boka ya soma aikin ne, duk da na ga alamar ya soma aikin tunda har yayi min tayi nama da fura. Kamar wawa kike ganin zai kamar nawa kike ganin zai ishe ki yin kasuwancin? Sannan wace sana'a kike sha'awar somawa ke da baki san kan gane ba tukunna? Wani sanyin daɗi na ji a raina. Lallai duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Wata irin garaɓasar da mama ta hango min kenan, shi yasa tafi son in yi haƙuri in kwantar da hankalina in dandali arziki. Ko miliyan 5 ma in ka bani zan soma juyawa mu gani. Ƙwarewa yayi da nama, take ya shiga tari ƙwatal ƙwatal. Ruwan roba da ya shigo da shi ya ɓalle, sai da ya sha rabi sannan ya sauke robar, ya dube ni ƙur, ni kuma sai sannu nake yi mishi. Cikin muryar yaudara, dariya yayi mai ɗan tsayi kafin ya ce, "Miliyan 5 zai miki dai ko? Ai na ga kamar ba yawa." Cike da azarbaɓi na gyaɗa mishi kaina alamar eh, zai ishe ni. To shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai in ƙirga in baki. Kin ga waccan durowar? Sha take tab da kuɗi har da na Amurka. Idanu na zare na bi durowar da kallo ina murmushi. Muna hira jefi jefi muna cin naman nan, ko wanke cikin mu da abin da yake sakawa a ran shi. Furar shi ya sha ya rage min nawa. Ya dube ni ya ce, "In kin gama cin naman sai ki share gidan ki mopping ɗin shi. Da safe ya kamata ki yi. Ganin ke ɗin amarya ce na sa na ɗaga miki ƙafa." Cikin fara'a na amsa mishi da ba matsala, da na gama zan yi. Zama na gyara na dinga cin naman nan sai da na cinye tas na kora da fura, sannan na tashi na shiga aiki. Kuma aikin babu sauƙi domin sai da na share sama da awa 2 ina abu ɗaya. Bayana da ƙafafuwa na duk sun ƙage, da ƙyar na hauro sama. A zaune a kan gado na samu Alhaji Liti yana daddanna waya yana murmushi. Wanka na shigo na yau, a yadda na bar shi haka na fito na same shi. Ina hawa kan gadon ya murgino ni, ya ni kamar doki. Na ya shiga sukuwa, ni ko wani baƙin ciki ne ya turnuƙe ni. Babu ko ɗigon son kasancewa da shi a tattare da ni, ban ji zan iya yi ba kwata-kwata. Haka ya ta yana sauka a kaina ya soma sakin munshari. Kallon shi ne ina ji kamar in shaƙe shi ya mutu kowa ya huta. Da ƙyar bacci ya kwashe ni na wahala, don ko a ina na jikina ciwo yake min. Gabana ko ina tunanin ya tsage ne, dan raɗaɗin ba yake min ba na wasa ba. Yohanasu a gaba Bulama na ya tusa ni tare da yin tagumi. Ni kuma ko ina babu daɗi a jikina. Ji nake yi kamar mutuwa zan yi. Gashi ina son cikin da ke jikina ya zauna, ni ma a ce ga nawa ɗan. Shi ma Bulama zai ji daɗin faruwa haka. Dama su ba madu baki ɗaya idanuwa na haka suka ta fitar da ruwa. Sai na samu nutsuwa zuwa can sai in kama kaina ina rishin kuka, dan ji nake tamkar kaina ya ragargaje ni. A takaicen take cewa yadda muka ga rana haka daren nan ya kasance mana. Bulama na idanuwan shi sun kankance sosai. Ko da asuba ta yi sai da ya kira Hajara ta zauna da ni kafin suka tafi masallaci. Ni kuma da taimakon ta na samu na yi sallah a jingine akan katifata, dan ba zan iya zama kan sallaya ba. Bulama na yana shigowa ya shiga aikin hura wuta. Kunu ya dama mana, ya aiki bawa ya siyo ƙosai a cikin gidan. Ni dai da ƙyar na yadda na sha kunun nan, babu abin da nake son sha sai lakamis. Wannan baiwar Allah na tuno wacce muka tafi haɗuwa da ita a wajen magajiya, ta zo a birkice a ruɗe. Idanu na rintse, gabana na tsananta faɗuwa, gani nake tamkar watan tonon asiri na ne ya tsaya. Ka yafe min Bulama, ka yafe min dan Allah. Ko da na mutu ka samu Binta za ta nuna maka fi. Kaina na riƙe ina salati da ƙarfin gaske. A ruɗe Bulama na ya kama kaina ya shiga yi min tofi. Ki zauna bari in ɗauko ɗan sahu mu je asibiti. Duk da ina ganin ciwon kamar makarai ne suka shafe ki, amma mu je dai asibiti. Ki kwanta ina zuwa yanzu. Yana fita na miƙe a zabure, jakata na zaro, ko mayafi babu a jikina, haka ko takalmi ban saka ba, na fice da sauri. Matan gidan sai tambaya ta inda zani suke yi. Ina zuwa mantuwa abban Maryam yayi, na fice da sauri ina waige. Ina fita na samu ɗan sahu na faɗa da sauri, hannu bibbiyu riƙe da kaina. Malam, kai ni Sabon Gari, ko nawa ne zan baka? Drop kenan Hajiya, ya jefo min tambaya. Kaga nace ko nawa ne zan biya ka? Kayi sauri zan mutu wallahi. Dan sahun ya ja fili muka zo muka wuce Bulama na a guje. Tafiyar bata zame min sauƙi ba domin kaina sake birkicewa yake yi, har ma na so mu fiske-fiske kafin mu iso. Muna isowa Sabon Gari na sako da hanzari, 2000 na jefa mishi a cikin ɗan sahun na tsallake a guje. Ban tsaya ko ina ba sai gidan Magajiya. A tsakar ɗakin ta na zube ina nishi. Wayyo Magajiya, mutuwa zan yi. Ki taimaka ki min allura ki beni Ki bani Benylin in sha. Zan haukace in sake mutuwa. Ihu na saka a cikin ɗakin Magajiya. Ba shiri Magajiya ta riƙe ni dam. Ina jin shigar ruwan allura cikin jikina. Benylin ta balle ta bani. Zuƙa biyu na yi na shanye, na fasa kwalbar. Na sha lakamis roba ɗaya. Sai da na kwashe sama da minti 30 na soma cin dama dama. Amma sai na tsinci kaina a halin jiri. Ɗakin Magajiya ma tamkar zan rikito min nake gani. Fita na yi a guje, Magajiya ta riƙe ni dam. Ke ƙaramar karuwa, ƙaramar ƴar shaye-shaye, baki bani kuɗi na ba. Kuɗin ki ₦5,000. Cikin muryar maye na ce ki cire a jakata. Da ƙyar na haɗa maganar, harshe na wani kakkarwa yake. Sai da Magajiya ta cire kuɗinta sannan ta sake ni na fice. Ba zan iya tuno abubuwan da suka faru duka ba. Na dai ganni a cikin layin mu ina da fainalayi. Yaran anguwa suna ihu suna jifa na. Ta yi marisa ta sha kafso, ta yi marisa ta sha ƙwaya. Haka suka yi ta bi na suna faɗe. Bulama babba. Ina isowa ƙofar gidanmu na tarar da Hajara da Ahmad a waje suna dube-dube. Sai na ji gaba na yanke ya faɗi ras. Kafin in gashe ɗan sahun, Ahmad da Hajara suka shiga gidan baya. Hanzarta mu bi sahun Yohanasu. Yanzu Hajara take faɗa min wai ta fita a firgice, ba ko mayafi a jikinta. Subhanallah, Yana sun ci dab da ba mayafi a cikin kuma halin da take ciki. Ban jira amsar su ba, domin ba na yi maganar ba ne domin ina buƙatar amsa daga gare su ba. Juya ɗan sahun muka yi, nan muka yi ta karaɗe layin, amma babu Yohanasu ba dalilin ta. Nan muka shiga tambayar matasa masu zaman banza na unguwa, amma babu wanda ya ce da mu ya ga daidai da gilmawarta. Zama na yi a cikin ɗan sahun na dafe kaina wanda yake sarawa da zafi-zafi. Ahmad ne ya dafa ni da sauri, na ɗauko kai muka haɗa ido. Ka kwantar da hankalinka, za mu ganta insha Allah. Ni ban san ma ka fita ba, ina cikin ɗaki a kwance, zazzaɓi ya rufe ni. Babbar damuwata shine kar aljanun nan su kaɗa ta ta shige inda zama ba za ma a ganta ba, ko kuma wani mummunan abin ya je ya same ta. Ga ƙaramin yaron ciki a jikinta. Ahmad, ya zan yi? Me kuma zan ce ma manya? A'a, kar ka ce haka Bulama, insha Allah za mu ganta. Mu yanka can unguwar ku za mu ganta. Ki Hajara, shiga mu je. Ahmad ne ya tuƙa ɗan sahun, ina gaba a gefen shi. Hajara tana gidan baya ita kaɗai. Muna zuwa bayan layin mu muka hango da fifin yara a bakin wata kwata suna ihu suna jefa duwatsu. Har mun karya kan ɗan sahun za mu juya, wani matashi ya zo wucewa ta gefen mu yana faɗa ma abokin shi cewa wata 'yar ƙwaya ce ta faɗa kwata fa, shine yara suke ta jifanta. Ina jin haka jikina ya bani, anya ba Yohana suna bace. Ahmad, tsaya bari in leƙa kwatar can in gani dai, ku jira ina zuwa. Da sauri na fice na tattare yara, na samu damar kutsawa da ƙyar dan gaba na yanke faɗi, zuciyata ta karye, idanuna suka soma zubar ruwa yayin da jikina ya shiga karwa a sakamakon tozali da Yohana suna da na yi a cikin wani mummunan yanayi. Kwance take tsamo-tsamo cikin ruwan kwatami, baccinta take yi rai ɗaya, goshinta da gefen bakinta sai jini suke zubarwa. Yaran nan su suka fasa mata da duwatsu. Ahmad ne ya ƙaraso da sauri, yaron ya soma kora tare da hana su jifan Yohanasu. Ni kuwa idanuna kawai na zuba mata, ina tunanin garin yaya ta gamo da aljanu, yaushe kuma a ina a ko da kuma a ina, ko dai abin maye ta sha kamar yadda matashin saurayin nan ya kira ta da yar ƙwaya. Sai Yohana suna bata da alaƙa da shaye-shaye, sai dai shafar aljanun gaskiya. Daure mu ciro ta mu kai ta asibiti Bulama, ka yi haƙuri, na san kai musulmi ne cikakke mai da dukkan ƙaddarar ta same shi. Ahmad ne ya dada ni daga zancen zucin da nake yi tare da ƙarfafe shi. Dole ba dan nasu ba Ahmad ya kama ƙafafuwan Yohanasu, ni kuma na kama ta daga hammatarta. Sharaf sharaf da ruwan kwata muka sa ta a cikin ɗan sahun. Hajara ta yi mata matashi da cinyarta. Kallo guda za ka yi min ka gane ina cikin ɗimuwa. Malam Aminu Kano muka wuce kai tsaye. A guje Ahmad ya shiga cikin asibitin, zuwa kamar minti 10 sai gashi daga nan ɗaura marasa lafiya yana turowa. A kai muka ɗaura Yohanasu. Ahmad ya bi Hajara ya ce ki koma gida ki ɗauko mana kayan ta kala ɗaya, dole za a buƙaci sake mata kaya tunda wannan ɗin ya jiƙe. Hajara jiki a mace ta ce babu ko ficika a hannuna Abban Anisa. Ahmad ya laluba aljihun shi, ba shi da sisi, haka ni ma babu kuɗi a jikina. Ki shiga ɗan sauri ki jira ni, in aka bata gado insha Allah sai in fito mu je mu ɗauko kayan nata. Cikin ganzari na dinga tuƙa gadon da Yohanasu take ciki har zuwa bakin wani ɗaki da ma'aikaciyar jinya ta nuna min akan in shigar da ita. Shigar da ita na yi, ga majinyata nan a kwance gado-gado. Ma'aikaciyar kiwon lafiyar da ke tsaye akan Yohanasu, wacce take sanye da farar lab coat, ta dube ni ta ce malam, kai wanta ne ko kuwa mijinta? Mijinta ne likita, amma me ya same ta haka jikinta duk rauni, sannan jikinta duk wani kwatami, garin yaya hakan ta faru? Wallahi likita, fita ta yi daga gida muka neme ta muka rasa, kuma dama ko bacci ba mu samu damar yi ba.
Shafar aljanu take fama da shi. A cikin kwata muka tsince ta, kai tsaye muka nufo asibiti da ita. Har likitan ta girgiza kai, to Allah ya bata lafiya. Muna buƙatar kayan sawarta, sannan in tana da kati ka ba nurses su duba, in kuma bata da kati sai ku yankar mata kati ko ku jira mu a waje mu kammala gwaje-gwajen da ya dace. Jikina a mace musu na fita a ɗakin, ina waigin Yohanasu wacce wannan likitan ta soma duba lafiyarta. Ahmad na samu a tsaye a bakin ɗakin, yana gani na ya nufo ni. Ya ake ciki, Bulama? Cikin ƙarfin hali na ce zan je in yanko mata kati ne saboda bata da shi, suna buƙatar kayanta domin a sake mata na jikinta. Ahmad, ku tafi ku ɗauko mata kayan. Numfasa Ahmad ya ce da ni, to shikenan, bari mu je, ba za mu daɗe ba, za mu dawo. Ka kula da kanka ka kuma yi haƙuri, sai mun dawo. A tsaye a bakin ƙofar ɗakin Ahmad ya tafi ya bar ni. Da ƙyar na ja jikina zuwa bakin teburin yankan kati, na yankar maka kati na kai ma nurses ɗin da likita ta ce in ba su. Sannan na nemi waje na zauna. Na yi tagumi ina tunanin halin rayuwa. Jarabawa daga wannan sai wancan. Allah dai ya ba mu ikon cinye dukkanin jarabawar da zai jarraba mu da ita domin gwajin ƙarfin imani a gare mu. Ina zaune ina zancen zuci har Ahmad da Hajara suka dawo, sun kwaso kaya har da tabarma da flask ɗin ruwan tea da kofi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.